Tashar Kundin Shahara.
Gaskiyar zance, menene ke faruwa tsakanin kamfanin Saira Movies da tashar Arewa 24 kan shirin Labarina?
Ya mai sona.
Idan kuna tare da mu, a baya mun baku labarin wata sanarwa da mashirin shirin mai dogon zango na Labarina wanda ake haskawa a tashar talabijin ta Arewa 24, wato Aminu Saira, ya fitar dangane da shirin.
Mai ƙauna rabin raina na baki.
Wanda a cikin sanarwar Saira yake cewa idan aka tashi fitar da zango na uku na shirin, to za a faɗi tashar talabijin ɗin da za a nuna shi, inda wannan magana ce ta ja cece kuce sosai.
Menene sirrin ƙauna? Bani na baki madami.
Kuma yawancin abin da mutane ke tunani shine, shin kamfanin na Saira Movies sun samu wata matsala ne da tashar Arewa 24? Idan kuma ba haka ba, me yasa Saira ya ce zai faɗi tashar da shirin na Labarina zai ci gaba da zuwa? Duba da a tashar ta Arewa 24 ake haskawa tun farko.
Ya ki da zance na, menene sirrin ƙauna? Bani na baki.
Akan haka ne shafin Hausa Loaded ya kawo mana rubutacciyar tattaunawa tare da mai bada umarnin kuma mamallakin kamfanin Saira Movies, kamar yadda za mu kawo muku yanzu.
Tana begenki, kunnuwa na burin su kawai su ji muryarki. Allah ya nufe ni, gashi na zo har gabanki.
Saira dai ya fara jawabi ne kamar haka. Tun bayan da aka kammala nuna zango na biyu na fim ɗin Labarina mai dogon zango, na kuma yi rubutu a shafina na Facebook cewa za mu sanar da lokacin da za a ci gaba da nuna zango na uku da kuma tashar da za a nuna. Mutane da dama ke yin sharhi akan lamarin daidai gwargwadon fahimtarsu.
Mu je in gaida mamanki.
Mai ƙauna rabin raina na baki kyautar duk kai.
Sai dai abin da ya fi shahara a bakunan mutane har ma da wasu kafofin watsa labarai shine kamfanin Saira Movies ya samu matsala da gidan talabijin na Arewa 24 masu nuna Labarina. Wasu ma har cewa suke yi ba za a ƙara nuna fim ɗin a tashar ta Arewa 24 ba. In ji Saira.
Ƙauna rabin raina na baki kyautar duk kaina, zan so ki.
Tun daga lokacin muke samun tambayoyi da dama ni da abokan aikina a Saira Movies kan gaskiyar lamarin da kuma jita-jitar da ake yaɗawa. Kuma hatta wasu ma'aikatan tashar Arewa 24 sun tambaye ni, wai me ke faruwa ne?
Ko me kika ce in miki, baby, zana baki.
Ta wata fuskar lamarin yakan bani mamaki, musamman ganin yadda jama'a suke kitsa labarin Kala Kato su rinka yaɗa shi bayan sun san ƙarya suke yi. Cewar daraktan.
Mu je ki hau doki, ni zan kula da haƙƙinki har da na ƴan uwanki. Buri na kawai ki bani soyayya.
A wasu lokutan kuma bana mamaki, domin hakan na nuna irin karɓuwar da shirin na Labarina ya samu a wajen masu kallo da kuma irin zumuɗin da suke yi na ganin ci gabansa.
Ki bani soyayya a
Mai ƙauna rabin raina na baki kyautar duk kaina.
To amma wani lokacin nakan yi takaici ganin cewa wasu kafofin watsa labarai na shiga cikin wannan yuyumar ta yaɗa labaran ƙanzon kurege, su yaɗa abin da ba su da tabbas a kai, kawai don sun ga mutane na magana a kai. Tabbas irin waɗannan sun ci amanar aikin jarida.
Mai ƙauna rabin raina na baki kyautar duk kaina, zan so ki.
Saira ya ci gaba da cewa, gaskiyar lamari na yanke hukuncin yin wannan rubutu ne a BBC bayan tashar ta tuntuɓe ni don jin haƙiƙanin abin da ke faruwa da kuma jin gaskiyar lamari, tamkar dai sunan wani shiri na tashar ta BBC daga bakin mai ita. Zance na gaskiya shine mun shiga yarjejeniya da tashar Arewa 24 don nuna fim ɗin na Labarina mai dogon zango, wanda kamfanin Saira Movies ne yake da haƙƙin mallakarsa. Kamar yadda ake irin wannan yarjejeniya a ko'ina a duniya, mun amince cewa ba za mu ba wa kowa fim ɗin zango na ɗaya da na biyu ba tsawon shekaru 2. Ita kuma tashar Arewa 24 za ta ringa nuna shi ne a talabijin da kuma sanya shi a manhajar Arewa 24 on Demand. Idan mu da Arewa muna buƙatar sabunta yarjejeniyar bayan shekaru 2, za mu iya sake ƙulla wata. Idan kuma ba ma buƙata, to shi kenan magana ta ƙare.
Dole yau ku ganai daban na canza mu.
Darakta Aminu Saira ya ci gaba da cewa, a yanzu haka dai ba a naɗi zango na uku da na huɗu na fim ɗin Labarina ba, don haka babu wata yarjejeniya tsakaninmu da kowa kan sabbin zangon da za a ɗauka.
Mini matsayi yanzu na bar garari.
Kuma har ita tashar ta Arewa 24 ba mu da wata yarjejeniya ko wata magana kan fim ɗin, tunda ba za a yi maganar abin da babu shi a ƙasa ba.
Magani.
Ba za mu yi maganar inda za a nuna ci gaban shirin ba har sai mun kammala ɗaukarsa, muka kuma kammala aiki a kansa. In ji Saira.
Na zo na shaida me ki sanadin ki hankali.
A lokacin ne za mu iya shiga yarjejeniya da duk waɗanda suka ga ya burge su, kuma ya kai irin mizanin da suka ajiye kafin su nuna wani shiri a kafarsu.
Ki misali nan da ni, san ki ya raba ni da tsan.
Sannan idan mun yi magana da su muka fahimci juna, sai mu sanar da jama'a cewa ga inda za a kalli sabon shirin. Amma hakan baya nuna cewa mun samu wata matsala da tashar Arewa 24 ko kuma ba za a ƙara nuna fim ɗin a tashar ba.
Dama za na ganki kullum, labarin kullum.
A iya sani na, a matsayina na mai shiryawa da bada umarnin shirin, ban san muna da wani saɓani da Arewa 24 ba, ko kuma rashin jin daɗin mu'amalar da muka yi a baya ba.
Na kyamata kin yi daban, na karɓi so wanda ke.
Zan iya bugar ƙirji in ce dukkanmu mun ji daɗin mu'amala da juna, kuma ma zan iya cewa babu abin da zai hana mu sake ƙulla alaƙa nan gaba, idan dukkanmu mun amince da sharuɗan da za mu gabatar wa juna.
Na zama ɗan
Dangane da lokacin da za a ci gaba da haska fim ɗin, daraktan cewa ya yi: Kawo yanzu dai ba mu sa rana ko lokacin da za a fara nuna ci gaban Labarina ba, domin kuwa har yanzu ba mu fara naɗarsa ba.
Ya kan kini kuma tafi na shirya.
Amma dai nan da makonni 2 masu zuwa muke sa ran fara naɗar sabon shirin. Kuma sai mun yi wata guda muna naɗarsa, sannan za mu iya samun haske kan yaushe za mu iya samar da fim ɗin da kuma adadin makonnin da za mu iya fara nunawa. In ji darakta.
Tarbiyya. Aure.
Daga ƙarshe kuma sai darakta Aminu Saira ya ce, amma dai duk da haka muna tabbatarwa da masu kallo cewa za ku ji daɗin sabon shirin na Labarina, musamman ganin irin karɓuwar da ya samu a wajenku. Kuma muna tabbatar muku cewa za mu yi ƙoƙari mu fara kawo muku shi ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.